Mai ladabi da biyayya, yayin da ta ɗauki ciki na musu ɗafan mu ma'aiki, ta ga annabawa da mursalai na tattaki, suna zuwa suna bishara gare ta har ɗaki, su ce kin yi ciki na shugaban dukan ma'aika. Annabi Adam ya zo yana da hasken fuska, ɗayyibin ra'ihati, ƙamshinsa mai albarka, yana cewa ya Muhammadu marhaba bika. Ta tambaye shi sannan ya amsa mata ba shakka. Sun yi ta zuwa annabawa da bishararsu. Cikin watan Sha'abana ya zo annabi Shisu, a watan Ramadana ya zo annabi Idrisu, suna yi wa Amina bisharar mai albarka. A watan huɗu Shawwali ta ga annabi Nuhu ya zo bisharar sahibin Yusuf har da kurkuku. A watan Zulqa'ida annabi Hudu sahihu shi ya zo ya bishara da zuwan mai albarka. A watan Zulhajji ya zo annabi Ibrahim ya yi bishara da zuwan ɗa Abu Alƙasim. Annabi Isma'ilu ya zo a watan Muharram, ya yi albishiri da zuwan kogin albarka. A wata na takwas kalamu ne annabi Musa ya zo ya yi wa Amina albishir shi ma da kansa. A watan tara sai ga Ruhullah annabi Isa, shi ya zo ya yi bishara da zuwan mai albarka. Ran 12 ga Rabiul Awwal ko a fahimta, Aminatu bayan naƙudar ta ta riske ta, sai ta hangi wasu mata masu haske a gabanta, sai ta cewa ya sanar da ku halin da nake haka. Matan nan ɗaya Asiya ce matar Fir'auna, ɗayar kuwa Maryamu ce ya abun Imrana, sauran kuwa hurul ne matan aljanna. Suka zo dan su taron Mahamudu mai albarka, yana zuwa duniya faɗa haɗa na Abdallah, sujjada ce ya fara yi ga sarki Allah. Dama shi Mahamudu ne mai godiya ga Allah, ɗa haka ce mu kafin da mu daga shirka. Ai mu muna marhaba da zuwan kalale masoyin Allah, Sayyidina Muhammadin Rasulullah Ai mu muna maraba da zuwan kalale masoyin Allah, kai ka kau da jihala, kai ne ka zo da adala, sayyidu saqalaina Abdallah bin Abdallah, marhaban bika ya khairu khalqi mai albarka.
Sallallahu alaihi wasallama.
Muna marhaba da zuwan ka mai karya lata da Uzza, da zuwan ka habibu duk duniya ta canza. Kafirai suka ruɗe suka rasa shin wai me za su yi adan sun ga canjin yanayi zuwan mai maka. Alhamdulillah, Allah mun gode. Wannan gida shine gidan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan gida gida ne mafi daraja a duniya. Wannan gida gida ne mafi ɗaukaka a duniya, gidan Sayyidi Amina Abdullahi, mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta maimaita mana, Allah ka ta maimaita mana. Allah ka tara mu a fadar manzon Allah. Allah ka tara mu a fadar manzon Allah. Allah ka raya zakatan mu da imani. Allah ka ƙara alaƙar mu da manzon Allah. Allah duk abin da zai shiga tsakanin mu da manzon Allah, Allah ka raba mu da shi. Allah ka haɗa mu da abin da zai haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.